A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghuril mayamin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan shafi na mai albarka na Sufi Media Connect, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna tare da shehin mu, dan maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda baya buƙatan sai na gaya wa masu sauraro wane ne, da yawa sun san shi akan duk wani sha'ani na addinin musulunci da ɗariƙan Tijjaniya da fairan maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Akan hakalla akwai labari da yake ta trending a duniya da duka jaridu ko ina an ɗauka na abin da yake faruwa na kama almajiran maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu a garin Kaduna. Akan wakalla jama'a za su ji menene hakikanin abin da yake faruwa, domin duk abin da za a riƙa ji wai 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 ne. Akan wakalla daga bakin ku ne kaɗai za a iya jin menene asalin abin da ya faru har aka kai ga kama almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai faɗa kuma wannan abin da ya faru ranar Laraba 13 ga watan Januwari, an zo gidan shehi da masu kama 'yan task force sun zo 12:30, yara suna bacci, suka watsa musu tiyaga, suka fito daga bacci suka kama su. Mu aka kira ni wajen ƙarfe 1 a ce ga abin da yake faruwa. Wanda na fara yi, na kira gidan shugaban ƙasa, duk da dare yayi lokacin, mun samu yaronsa, ya ce ba shi minti 10 zai kira ni. Bayan minti 10 ya kira, ya ce wannan gwamnan Kaduna ne, ba federal government ba. Ya kira IG, shi ma ya ce wallahi, ya ce shi ma ba shi lokaci, shi ma ya ce ba daga wajensu ba ne. Sai ga kwamishinan 'yan sanda na Kaduna daren yana kira na, yana ce me yake faruwa a gidan shi? Na ce gashi gashi. Ya ce wallahi ba shi dai ba shi labari ba. Saboda haka wannan harkoki ne na gwamnatin Kaduna, tana da task force ɗinta na almajirai da masu coronavirus. Watan kamar su suna nufin cewa a tsarin su wai coronavirus, subhanallah, ko daga wajen almajirai ne ko dai suna gani magana ne da suke yi na maganan harar karatun Alkur'ani a cikin ƙasa ya fito fili da yanzu ba coronavirus ba ne, karatun Qur'ani ne suke son su raba shi yadda muke yi na gargajiyan nan wanda Allah ya yarda shi ne suke son su raba mutane da shi, suke son a koma kuma waɗansu wasanni ba Qur'ani ba. Alhamdulillah, ranar na taso cikin dare, muka kwana Kano, muka shigo da safe Kaduna, suka ce mana sai da ƙarfe 4 ne manyan za su zo. Ƙarfe 4 ta yi, muka je ba wanda ya zo. Na kira shi wanda ake tashi ya kama yaran, ya ce bin yana mitin. Daga baya na masa text, na ce kai ka ji tsoron Allah ba, kuma ka yi da hankali. Duniyan nan ba wajen da za mutum ya zo yana wasa ba. Ka yi amfani da daman ka ka taimaki Qur'ani, ba ka yi amfani da daman ka ka wulaƙanta mutanen Qur'ani. Ya mun reply ya ce malam ya ba wani abu, ana registration ne, ana rubuta sunan yara da yadda inda suka zo da waye waye. Amma maganan wai doka ce ta hana almajirci da suka saka a state din, to yanzu ne aka fara operation. An zo local government din da makarantar mu take ciki. Ya zo yayi wannan aika aika wanda mun tabbata sun tsokani Allah ne, inda Alqur'ani suka kama. Kuma dama abin da suke tsoro kenan, saboda wani babban mutum a ƙasar nan, mun je mitin a Abuja da shugaban ƙasa, ina fitowa da Malam Ibrahim, mu ka san shek naka shine problem ɗin mu a Najeriya kan almajirai. Na ce a'a, mu kuma mu ne problem ɗin ku akan almajirai? Mu muka yi karatun allo, shek ya kai mu Maiduguri, mun yi bara, mun dawo, yanzu ya buɗe makarantu ba a bara, sama da makarantu 300 da wani abu. Me kuke son a yi ne? Mun kawo ƙarshe a ma su fara zuwa gida. Almajiri sun ce hanya su kama almajirai.
Ba muka ce almajirai kan hanya wannan, mu da almajiran ba sa zuwa yawo. Wasu da sun bi wannan sun ga bai yi ba. Ina yanzu suke ganin suka ba wa za su kawo yan boko kuɗi, gwamnoni su ga cewa ko za su iya taɓa makarantar almajirai. Makarantar almajirai ba naku ba ne. Mu iyayenmu sun tashi da Alkur'ani ne, ba abinci da bara haka da taimako na mutu har Allah ya kai mu inda ya kai mu yanzu.
Gaskiya.
Ku yi naku, mu yi namu.
Gaskiya.
Yaran ku yanzu aka kama yan Chibok, yan 250 gwamnati ta bara aka karɓo su. Yanzu wannan ba makarantar boko ba yara, jama'a ku tuna. Amma yau gwamnati ta kama yanzu wannan miliyan 200 da mu ya ba da 50 kan ma ya ba mu, ya je ya gina mana makaranta ta miliyan 250 ya gani za a yi bara a Najeriya. Inda gaske ke barin ake son a hana.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Qur'ani ne su yi faɗa da shi, sun fito fili dai mun gano cewa yanzu Qur'ani ne abokin faɗan su. Saboda haka abin da ya faru kenan.
Na'am. To akramakallah, ya kuke kallon wannan abu da ya faru? Ko akwai wani hasashe da kuke kallo shine dalilin da ya sa gwamnati ta aiwatar da wannan akan almajirai, musamman almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu a garin Kaduna?
To tunda abu ya kai madari in suka taso maka suke makarantar mashi Ɗahiru ba ruwan mu da ita. To amma yanzu ta kai ma wani gwamna har ya aika a ɗiba, shi ma yanzu cewa yake wallahi shi ba ruwan shi, yana can yana jinya a Dubai. Su sun ce a yi tun dokar da, amma ba su san cewa za a je gidan Sheikh ba a yi wannan abu. Su haka suke faɗa. Amma duk gwaji ne. Ana so a gwada mu ne a gaya muki za mu iya yin bore ko sun ɗauka mu ba kamar sauran, sun ɗauka mu 'yan boko ne. Dan boko ne zai yi bore saboda shi ya ɗauki shugaban ƙasa zai iya yaye masa wata matsala. Amma mu da bai ba mu abinci bai biya kuɗin malaman mu baya mai ruwan mu da shi. Mu 'yan ƙasa ne, muna bashi martaban da Allah ya bashi. Da ma su riƙe wannan abun ada mu ba su martaban su bar mu, ba su taimaki ɗaya a cikin rayuwar mu ba. Ba su biya malaman makaranta, ba su ba mu abinci da muke karatu ba.
Gaskiya.
Mun yi canjin duniya ne ya zo. To tunda canji ya zo, to Allah yana son ya fito da ainihin gaskiyan abin da yake son Allah. Wannan abun lalle bakin ciki ne akan abin da ya faru, amma fargawa ne ga mutanen mu, za mu farga mu ga abin da ake nufi. To ga fa abubuwan ya fara zuwa inda ke, amma ya zo ƙarshe. Eh, ya zo ƙarshe wannan maganan a koran almajiri ko za mu fito fili ne kuma yanzu kamar ta la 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 maganan koran almajiri dai mai karatun Qur'ani bata taso, in mai bara ne wannan tsakaninka da shi. Amma makarantar Qur'ani take da lasin na karantarwa, babu wanda ya sai je ya taba ta sai in ya rubuta mata cewa ga dokoki bata bi ba, sannan zai iya magana kanta. In dai sun koma makaranta, eh, ko ba su koma, in sun ce ko coronavirus ta bari a yi karatu, an ce za kuma 18, kuma duk wanda yake da makarantar Alƙur'ani ya dawo da makarantar shi. Kawai abin da zai, abin da yan boko suka ce sun yi, sun cire hanci sun wanke hannu, kuma mu ce mun yi, saboda tsoron wannan ba za mu yi batun da an ci ciwo ne. Mu ba masana ba ne akan ciwo. Haka abin da suka faɗa ga ciwo wannan za mu bi daidai gwargwado, wanda shi ma mun ga wani yahudanci a ciki sai mu koma shan rubutun mu. Na.
Gaskiya ne.
Eh.
Akramakallah, menene mawqifin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu akan wannan al'amari da ya faru?
Abin da shi ya fara faɗa aka ce mu yi addu'a Allah ya raba mu da sharrin su. Saboda ai wannan tsokana ce, ba tsokana ne ake son a yi. Wanda ya taɓa Alƙur'ani kam ai Allah ya taɓa.
Gaskiya ne.
Abdul Muttalib kakan manzo sallallahu alaihi wasallam da raƙuman shi da ɗakin Kaaba. Da ya zo ya ce ba shi raƙuman shi, shi shine Allah su. Aka ce Kaban naku da kuke gadara, ya ce ai wannan kuma na Allah ne, shi ya san yadda zai kare. Amma ba za mu bari ba, mu nashi yayi an yi, to mu ma za mu yi muku wanda muka sani. Dole dole mu farga almajirai, wannan abin ba zai razana mu ba. Ba zai kuma sa mu bi su ba.
Na'am.
Ma'ana ba za da take wanda mu masu ne, mu ne mutane da suke cikin suka yi karatun boko da sauransu. To yanzu lokaci yayi su zauna, an je an samo kayan yaƙi irin na wannan ɓangaren, sai mu zo mu koma gado wanda aka san mu da shi yau, karatun mu da zikirin mu, la yazalu abdi taqarrabu ilayhi bin nawafil ɗin nan.
Har mu zama cewa mu zama irin su Sheikh. Abin duk suka faɗa Allah ya yarda da zo. Maganan gwamnan Bauchi da yake ya tattaka mana haƙunan mu, ba mu yaƙi, ya ce ba za mu yi shi ba, ya ce ba zai ba, ya yi ta da muryan Allah, la yazalu abdi, in ya faɗa Allah ya faɗa, sai duk kuma aka maganan shi. Mu daina addu'a Allah, mu zama yara irin su, mu daina roƙon Allah, mu rabu da fadan Allah, mu dawo wajen su zama iyayen gidanmu.
Na'am.
Yasa suke zuwa cikin ta malam musu addu'a. To mu koma mu dawo mu koma ko tsafe-tsafe ko wani abu, amma rabu da ƙofar Allah in dai akwai irin su Sheikh a raye.
Na'am. Shek, kamar akwai matsalar network a wurin da kake?
Suna gaya Allah a take abu na canjawa. To in ba an ɓata wannan tafiyar ba, shi ba Yahudu baya cikin kwanciyar hankali. Sai Ana ji?
Gaskiya. Eh, yanzu ana ɗan jin ka, amma network ɗin yana fluctuating, yana ɗan rawa. Eh, ana jin ka, akramakallah.
Yanzu ba kana ji?
Eh, yanzu ana jin ka, ana jin ka.
Eh, to shine dai. Yanzu kira kawai ga 'yan uwanmu, mu taru mu koma, kar mu bar alƙur'anan mu, mu wannan su ba su razana mu ba. Da muna saurarawa ne saboda yanda iyayenmu suka bi da mu haka haka, amma yanzu kar mu kwanta. Mu tashi da addu'a. Duk wani bawan Allah wanda ya san wani abun da wanda ya gada daga iyaye, ya tashi ya tsaya da shi, ya kare martaban Alƙur'ani. Daman Allah ya wannan zamanin zai zo, ɓangare suna yaƙin Qur'ani, ɓangare suna riƙe da masu kiyaye Alƙur'ani. Su kuma can masu shehi suke yi din, sai su zo, bismillah mu je, su suna yi, mu muna yi. Wannan dai shine matsayin shehi, shine kawai Allah ya raba mu da sharrin su, mu tsaya da addu'a. Allah, duk wani wanda yake nufin Alƙur'ani da sharri, Allah ya mai da sharrin shi, sharrin shi. Abinda suke so su mu bar abinda muke, mu da hanyar mu zama yaran gidansu, ko mu ce za mu yi siyasa, a za mu mai da wannan gwamna, a'a, da baki suke son duk abin da suka roƙa Allah ya ba su, ya kare mu da shi. To shine gadon mu na Alƙur'ani da ilimin addini da sauran abubuwa na addini da aka san mu da shi. Mu mai da hankalin mu akai, azkaran mu mu tsaya a kansu, son junan mu mu tsaya a kansu. Mu ne wanda Allah, alhamdulillah, la yazal ta'ifatu da hadisin annabi yake faɗa, la yadurru man khalafa, da wannan zuwa ƙarshen hadisi. Wallahi mun tsaya da gaske, mu ne wanda Allah ya sa wannan amana a hannunmu. Allah ya saka iyayenmu da alheri. Su zamanin su sun yi abin da suka kare Qur'ani. Domin ma zamanin mu, mu yi abin da za mu kare Qur'ani cikin zaman lafiya, ba zagi ba, amma za mu kai ka ƙofar Allah. Duk wanda ya kara da mu yi niyya inda muke almajiri, duk wanda ya kara taba mana almajiri gaba ɗaya ma, mu yanzu su 'yan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne. Suna da 'yanci, muna da 'yanci. Ba mu taɓa su ba, kar su taɓa mu. Ba mu je baran ma ba a zuwa gidansu. Duk wanda ya sake zama ya ci mutuncin Alkur'ani, to mu yi niyya duk inda muke mu riƙa fita irin addu'an nan da ake in ana wani abu da ake cewa kunutu. To mu fara yin kunutun Alkur'ani ta kawai bayan gari, mu raka'a biyu. Allah, mutanen nan da suka samu gaba, Allah kai Qur'ani naka ne, Allah ka mana maganin su. Mu yi raka'a biyu, alhamdulillah, mu koma gida mu zauna. Mu da su mu je zuwa mu ga ya za iya, waye zai ci nasara. Bayan mun kwanta muna sha'awan su, muna ganin su manyan mutane, mu ƙananan mutane, to har abada ba za mu nasara ba. Sai mun nuna musu mu muke da Alƙur'ani. Abin da suke da shi duniya ne. Ko yayi niyan baka, in Allah bai rubuta maka ba, ba zai baka ba. Ba ga bai da iko akan wannan.
Gaskiya ne.
To mu ko mu ne muke da yake yi din. Kana karanta Alƙur'ani, abin ka samu. To kar mu yi wasa, kar mu zama su wallahi. Ba faɗa ba zagi. Ba za mu ci mutuncin ka ba. Na je ofishin jiya, mutumin ya ce to ga mu nan mun zo wajenka kan maganan yara Alƙur'ani da aka kama.
Amma dai ka sani, mu mun zo ne yanzu, wannan kujerar da kake kai da shekara 2.5 in mai gidanka ya gama gwamna. Amma ga mu almajirai ne sama da shekara 100, makarantun mu suna aiki. Gobe ma in ka zo, in dai muna raye ba mutu ba, har yanzu mu ne akan wannan harka. Kuma gwamna da zai sake zuwa, shi kuma sai ya ce yana son mu. Yanzu waye ya asara? Sai ya ce wallahi mu ne. Nace to me za ku shiga abin da ba za ku iya hana ba?
Gaskiya.
Me yasa ba ku ji abin da ba za ku iya hana ba? Ka hana ba, in ka bai da yara ma za a dawo da su. Kuma kai kenan an sa sunanka cikin wanda ya matsa almajiran Qur'ani, kuma kana kiran kanka musulmi. Me ne yau magana da ake cewa bara bara nan, waye waye? Ba abinci ba ne. Ku ɗau kuɗin da kuje ku kamo, kuke kamo ƴan fansa, ku zo ku dafa musu abinci. Ku zo ku dafa musu abinci ku gani in za a yi irin wannan abubuwa. Saboda haka mu tashi mu tsaya, mu haɗa kanmu, mu tsaya waje ɗaya, mu san mu kuma namu ɓangaren kenan riƙe kiyaye addinin Allah. Ba mu da wani abu sai addu'a. Ba mu da wani abu sai addu'a. Mu haɗa kanmu wajen yin addu'a. Mu tsaya, ni fitar da lakani wanda duk yana da wani lakani na wani abu, an masa izini ya fitar da shi kan Allah. Turhibu nabi aduwallahi wa aduwa. Mu kare kanmu har abada Allah ba zai bar mu da su haka. Wala yazalu yuqatilukum hatta yaruddukum an dini nisa dawo. Duk irin wannan abubuwan ne yanda shi yake faɗa, ai gatari ba zai sare ka ba sai ka haɗa da icce ake saran iccen ko. Saboda haka su mutanen nan sun kawo waɗansu da ake kira musulmi da suna yaƙin Qur'ani. A to irin karatun ku ne, ai akwai na zamani. Me ruwanka da zamani? Ƙarya kake yi. Ka zo mu buga zamanin. Kai ka je ka yi makarantar islamiyyan ka haddace Qur'ani ba da izini ba, ka zo mu kuma mu yi irin namu, mu haɗu mu yi tilawa ko a rubuta Qur'ani a gawa Allah zai ba wa nasara. Kuke da wasa da addini, kuna haɗa duniya da lahira. Saboda haka kawai wannan shine matsayin shehi dai. Ba mulki, a bar su a masu mulkin su, amma in sun taba mu, mu haɗa su da Allah. Shi Allah shi ya kawo mana su, zai iya canja su, bare ma wannan mulki na shekara 8. In suka yi shekara 4 ba su kyauta ba, mu yi addu'a Allah ya canja su. In ma kuma Allah ya kaddare mu da shi, sai mu yi ta addu'a Allah ya kiyaye mu da sharrin shi, gama shekara 8, gobe ko mu ga shi hanya, mu ga wane ne malami, mu ga waye gwamnan da. Duk mu da muke da abin da tabbatacce ba canji, karɓa ruwan mu su kawai. Mu ne muka tsaya ma muna wasa, har wani wanda ya ji abun nan ma wai har zai zo yana ce zai iya ma ya gwada mana. Iyayen namu da akwai kakanninmu wanda ko kuda ya hau kansu mutuwa yake, ba don komai ba ne kuma sai don addu'a. Da haka kar mu zama, kar mu ware tunanin za mu koma hanyar su. Ƴan uwanmu da suka yi karatun zamani su zauna, su waɗansu ajiya ce da Allah ya ajiye su. Ƴan uwanmu da suke da ƴan siyasa, wani abu ne da Allah ya ajiye su, su kuma su riƙe siyasan wannan, su zama mana kaman laruran da annabi ya aika aka je aka koyo boko. Ran da Allah ya kawo namu, ban yi boko ba, ban da certificate na boko. To kaga sai cewa ne kai zo, dan wana ne yake da certificate na boko, a saka shi, shikenan, ba abun da zai iya yi a wajen. Kawai shi ya riƙe mana da ba zai yadda da yana wajen a taba mu ba. Amma ai mun fi ƙarfin dan siyasa. Mun fa Allah ne fa shugaban fa jama'a, ku daina wasa ba. Amanan Allah fa ya saka a hannunku yan uwa. Yau da duniya za ta yi tsunami gaba ɗaya, kai ne fa ake jira ka zo ka rubuta Qur'anin Allah, ka dawo da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka biye wa dan duniya wanda kafiri ma yana da shi. Mulki ba shugaban Amerika yana mulki ba. In kuɗi ne ba Yahuda suna da kuɗi. To su a ɓangaren su a kawo mai Alƙur'ani mana. To wannan yaran su ne wanda suka zo suka yi. Duba dai, za su kashe kuɗi su gina primary school, za su gina kuɗi su kashe kuɗi su gina secondary school, za su su gina university. Ka taɓa jin cikin su wani ya jayi? Allah ya saka wa Jonathan da alheri a zamanin shi. Muna roƙon Allah ya shiryar da shi. In ma ba zai shiryu a duniya, muna fata in ya je lahira irin wanda suke kansa bakahul kitab, wanda ake ta wani hadisin da yake cewa mutum zai aiki na kafirai, ana ga kaman kafiri, sai ya kusa mutu Allah ya mai da shi mutumin kirki. Muna masa irin wannan fatan, saboda abin da ya gina makarantun Qur'ani sama da 300 alaji. Yau da Jonathan ya ci gaba, wa'annan makarantun Allah kaɗai ya san wanda za su yi produce. Ya yi shawara, ni na je meeting ɗin, cewa in ya haɗa su gaba ɗaya zai yi kwamiti irin su Sheikh Ɗayar Rubuci, Sheikh Ibrahim Sale, su zai ba makarantun, an ce su ne masu almajirai, su yanda suke so. To da yanzu Jonathan yana mulki, bayan shekara 4 ne yanzu mun fara produce ɗin alarammomi a gwamnatance.
Allahu Akbar.
Ba ku yi ba. Amma ya zo ya tafi, aka zo makarantu suka zama wajen kwanan dabbobi da sauransu, ba ma magana.
Ba mu dame mu ba, wannan kuma policy ne na gwamnati, shi kuma policy sa kenan. To a gani dai. Da haka mu zauna akan hanyar mu, dan Allah mu daina wasa, mu daina ma tunanin su. Da wani yake cewa za a je kotu, wajen wa za ka je, wajen wa za ka je kotu? Ka kira da gidan shugaban kasa, sun ce maka gwamna ne yayi, wato shugaban kasa ba zai iya masa magana ba. To ga gaya wani alƙali ne zai iya masa magana? Zaka in yau wani shiri ne na Yahuda, mu muna da Allah yana kallon mu, so yake dama in ya taba mu din mu sake kama. To fa yanzu kan fa ba mu ji daɗi ba. Allah ka ya gaggauta duk wanda ya taba mana almajiri, Allah ya gaggauta kama shi. Sannan mu fito, wallahi babu ƙara yadda kuma yanzu kam. Ko a zamani mu gaya musu, a wayannan me laifinsa dan ya zo karatu? To kai me zaka ce kai ɗanka karatu wani gari? Za ka bar mana shi don ko yana karatun Qur'ani shi bai da gata, ya mutu ne, ya zo gidanka neman abinci ne, amma dole ya yi karatu. Za ka ku bar shi a inda yake. In laifi ne, lafiya ne, bai da shi.
Akramakallah,
Muke muna yaran mu da duk
akwai ɗan kamar matsalar network, kamar akwai ɗan matsalar tangarɗa na network haka, ko da ka ɗan gyara location da kake, akramakallah.
Eh, duk abin da suke yi muna yayi haka haka.
Eh, yanzu ya fara yi. Eh, zaka iya cigaba da magana.
Yayi maka?
Eh, yayi, yayi.
Yayi maka location din?
Eh, yayi, akramakallah.
Saboda haka kana ji na yanzu? Yayi?
Ana jin ka, akramakallah. Ana jin ka, shi. Ana jin ka.
Saboda haka mu ƴan ƙasa ne, su ƴan ƙasa ne. Sannan hukuncin da suke ba da Qur'ani da hadisi ba ne. Ya kamata inda ma ana wa man lam yakun ma zal ake yi. Haka ba ma sha'awa, kuma ba ma faɗa da su, kuma ba ma da ƴan bokon da kowa, amma wallahi kar mu ƙara bari yanzu mu tsaya da addu'o'i mu muntaki mu ne waye waye, duk mai neman mu da sharri Allah ya masa da sharrin shi. Turbu na biya addu'a wallahi wa addu'a kuma shirya. Wa iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khair. Duk abun da aka sani don mu kare kanmu, mu kare Alƙur'ani ne wani Allah ya saka mu cikin waɗanda mu ne masu kare shi, su kuma suna faɗa da shi.
Network
Da wato mu kwaci kanmu, mu daina sha'awan ba su da abun da muke sha'awansa, su suke sha'awan abun da muke da shi. Dan Allah ƴan uwa, wani yana cewa wai mu koma sai ƙarya ne, wani siyasa wani ba harkar mu ba ne, mu Qur'anin nan ne, amma ba mu hana ƴan siyasa mu su je su yi siyasan su, masu kowa ya je ya riko abin da ya riƙe na kayan faɗa. Haka ni yanzu ban yi boko ba, dan uwana dan boko in ya wani abu ya fito, malam je ka baka. Ban yi siyasa ba, dan siyasa ya yi, amma dai don ya taimaka wa zamani. Amma wai mu tsaya muna ta duk abin da ya jawo mana ɗin nan saboda rashin gwamnati. To gwamnatin da ba shari'ar musulunci ake ba, mun zaɓe kan ka je kuma Allah ya baka. Mutum nawa ne suka riƙe martabobi a irin wannan almajiran suna gudun mutane ba su ma yi abin da ya kamata a yi ba. Ai tun da shirin ba na Allah ba ne, ko ka je ma lalacewa za ka yi. Mun mu roki Allah ya dawo mana da namu shi tsarin da Allah yake so. Shine. Kar mu ƙara yadda, mu dai mu tsaya ba faɗa ba zagi, amma dan Allah mu tsaya da addu'a. Wallahi in muka haɗa kan muka tsaya da addu'a, Alhaji, duk abun da muke so Allah zai mana shi.
Gaskiya.
Mu tsaya da addu'a ba kuma haɗa bada a gane ko?
Akramakallah. Na baka.
Wala yazalu yuqatilukum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. To kullun su kullun ba su daina wannan abun ba, suna ganin sai sun yi nasara akan mu. Da dai ya ce shi musulmi ne amma bai gina makarantar islamiyya ba. Ya ce shi musulmi ne bai gina makarantar Qur'ani ba. Kuma ya zo yana gadara yana cire biliyoyi yana biyan malaman boko. Kan don a yi mulkin nasara ya ki a yi, ba su daɗe suna yi ba, shekara da shekaru ana wannan abun. To kar mu yadda zamanin mu abun ya yi sanyi. Amma mu yanzu ba mu da komai, ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfe sai Allah. Mu ƙara tsaya kofan Allah. Iyayen namu da wannan suka yi nasara ake tsoron su har yanzu. A cewa suke Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale su ne har yanzu problem ne. Wato suna nufi in suka tafi babu wani tsayayye wanda zai iya kare, ma'ana duk mun zama yaran su. Mun bar ƙofar Allah. A gadaras ba san ko ba haka ba ne.
To amma saboda sakacin mu ne da kallo kallo shine ya ja mana. Mu ne yan uwa, innal mu'minuna ikhwatun aslihu baina akhawaykum wa tasimu bi hablillah. Da mu Allah yake magana, ba da sauran mutane ba, ba da sauran mutane Allah yake magana, da mu ne. Duk abin da mu ne mu'minai ya mu ya mu, ba da su ake yi ba. Duk abin da ke da mu yake magana. Su kan ai kun sani ba magana da sauran ya ayyuan nasu. Kamar yadda gwamnati ta zo ta yi magana tana umurtar ministocinta yadda gwamnoninta, to haka ne in Allah ya ce ya mu'minai, to da mu yake magana. In mu'minai ikhwa asdu baina akhawaykum. Mutumin da ba zai iya karanta maka daga Falaki zuwa Nasu ban ka bashi Qur'ani, ka rubuta za kula bil falak da Arabi Hausan boko, kaga wannan ai kan gama ma da shi. Su ne manyan jahilai. Amma kai yanzu Allah ya maka albarka, ka haddace Qur'ani, ka san addinin Allah, abin da ke gadara da shi din na boko wanda ya sa ka iya, don bokon an yi ne wai cewa in baka yi boko ba za ka zama kowa a ƙasar ba. To ka gani, to sai zama za mu riƙe don wannan abu. Da a ce bokon ma ba in kai ba za a baka, da ce bokon baya cikin sharuɗan su, sai kai zaka zama na mutane ba su yi bokon ba ma. To wanda kuma ya ɗauka bokon ko abin da suke yi ƙarya ne, gaskiya ne, sai ka gama bokon ka zo ka hau ofis za a fara biyan ka, ka faɗi ka mutu, iyayenka sun kashe kuɗinka a banza, ka yi aikin banza da zuwa duniya. Jahilai da ba su iya karatun Qur'ani ba sun yi asara. Allah mun ji daɗi, Allah mun gode maka da neman da kai mana. Ko buɗewa da muke yau a cikin mun nan, kowa yau Allah kaɗai ya san cikin mun nan mutum nawa suka soke daga Bakar zuwa Nasu. Ya taushir, ya abshir, ya albishir da Allah ya mana, mun gode wa jama'a. Kar mu yi wasa da abin da Allah ya ba mu a hannu. Abin da ya ba mu wallahi yafi abin da yake hannunsu. Saboda ko da wasa mu dai mu yi a duniyancen su cewa kuma wallahi ba su ya taba mu ba. Mu ta salatin mu da annabi. To mu zaki ka me zaka yi da mu banda irin wannan sharrin ka zo gidan mutane cikin dare. Shi ma yanzu da ya zo wanda yin ya rasa yanda zai yi. Wallahi gwamnan ma ya ce a ni ban cika ce gidan Shehu Ɗahiru Rubuci ba. Kowa ce a ni ba ai mun ce kama almajira wa wanda ya ci mana ka je gidan. Wai shi kuma irin gadaran nan ne, shi gidan ma kowa zai ji. Ina je na je ina bashi dariya, na ce wataran na sayi motan wani ban biya shi ba. Sai aka kai kara na lokacin, sai duba da ban samu kuɗi na masa alƙawari kuma ina hawa mota, sai motar ta yi accident. To sai kuma ya kai duran da ya je maka kara, sai mutane ka dan gidan Shehu Ɗan Rubuci ne, ku daidai ka ku je ku daidaita. Ya ka samu dan sanda da ce wallahi to shi dan gidan Ɗan Rubutun yayi rashin gaskiya, me yasa ba za a kama shi ba? Aka zo gida aka kama ni, aka tafi da ni. Ka je yana gidan police ta uzu billahi inna lillahi inna lillahi gidan malam. Yana shigar da ni cikin cell, sai wani ya zo da gudu ya fitar da ni. Malam, me ya faru? Haka mutumin ya je, duk da ba wannan amma babban sai ya kira shi, je ka cire shi da kanka ka mai da shi gida ya bacci, ba zai kwana nan ba. Shi din da ya kama ni. To abin da ya faru, sai bayan na yi fasin din shi Oyo, wani ya ba mu labari a cikin mota kawai sai koma mota ta kama da wuta, yana ciki ya ƙone. Ka gani misali kenan, ina gaya masa ne ba kowa ne ake tabawa ba. Na yau mutum a hannunka mai sanda ne, in an ce ka yi to an san irin yadda ba. Amma yanzu ka yi dare ka taɓa shi ɗaya rubuci, kamar baka je university ne baka buɗe ka fasa university ka ɗauko mutane, tunda kowa abin da yake gadara da shi kuma mutane yanzu kowa ya ki duk shugaban ƙasa ba ruwa na waye gwamnan Kaduna da kansa, a mu mun ce lalle akwai dokan kafa almajirai da aka yi magana tun ba, amma wallahi ba mu ba mu ce je gidan shek ba. To ka gani su kan sun yi abin da ya dame, amma an yi ne daga Allah don mu farga, don mutane mu da yawa mun tsaya sai musu sai ba da amsoshi wa mutane wanda ba duk ba harkar mu ba ne. Allah wannan duk ya wanda to ka ji mutum waye ya shiga rediyo ko ya zagi sahabi ko ya je ka sake ta wata gida ta saku, ka ji Allah irin wannan hauka. To duk irin wannan abubuwa ne wai a bata mu, a hana mu bin karatu, mu nemi ilimi irin na iyayenmu, mu koma
Gaskiya.
Mu koma mu yi karatu irin na iyayenmu, za mu kusanci Allah irin na iyayenmu, da wannan ne muka gada. Wannan duk ƙarya ne, yana nan yana ba da amsa kawai, yana wani to mu karantar da mutane yanda wallahi ko mutane har yanzu yan Tijjaniya suke jira su karantar da su, amma saboda babu ba medias ba wannan abubuwan, shi yasa sai wanda yake magana ma in ya fito kawai sai yana ba amsa wa wani. Ka karantar da mutane addinin musulunci kawai. Ku kun toro ne wakilan manzon Allah, ulama warasatul anbiya, da ku Allah yake nufi. Ku yi himma akan addini ba akan duniya ba, ƙarya ne. Tsayayen da iyayenmu suka tsaya ake tsoron su dan Allah. Kowa ya san da kai, kar ka nemi na martaba kai ma ce ba don wane ba. Yanzu cewa suke ba dan Sheikh Dahiru ba, Sheikh Ibrahim Sale ba waye, ka bari kawai shugabannin nasu.
Suna ganin kamar da wasa suke. To kai ma ka zama wannan, duk duniya ya zama ba za a bar duniya sai an samu irin su miliyoyi. Don mu ne, su ne kai za su yaƙi Yahudanci. Abin da muke ne kaga dai komai an zo an mai da shi Yahudanci ne. Haka Allah ya taimake mu, wanda suke da ilimi a cikin mu su yi ƙoƙari su ba su ta ba da ilimin karatun kawai, ku buɗe ba da karatu. In ma'arifa ya ba da tare mutane kantar da su, kowa ya tsaya yana karatu, kar mu tsaya ma ana musu. In an buɗe YouTube din ma kawai za a samu wai ana ba wani amsa. Wannan tun shekara dubu wanda ya fi shi ma. Amma mutane su ilimta, in suka samu karatu ana gaya musu magana za ta haka wannan ba haka malai ce ba, sai ya wuce. Amma saboda ba ma karantar an bar muna musu, muna mai waɗansu suna su kuma yaran Yahuda da shi kansa yan kasa shi a ɗaki, abin da yake faɗan nan wallahi bai imani da shi ba. Kuma yanzu yana baka hujja ce ai dama an ce abin da kai imani da shi ne in ka faɗa ma Allah zai kama ka. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum. To kaga ya gaba da kai. Shi ya ce kawai yana wasa yana neman kuɗi, da yake Allah ya lance shi yana nema ya ci abincin shi dai kawai. Yaran Yahudawa ne, kai kuma ka zo ka ɓata lokaci ka bincika littafi ka wai ka zo don ka bashi. To ka karantar da mutane wanda in yi musu magana su da kansu za su yi kansu shari'a.
Gaskiya ne.
Abu da halaka na karatu aji duk inda gidan da wannan ne za mu ci su da nasara, muka biye ganin su kama addini. An gama su iyaye mu sun gama wannan yaƙin, kawai mu bar karɓa mutane cikin jahilci. Mun ga dai duniya ta zo ta rikice. Saboda haka mu tsaya kofan Allah, mu fi ƙarfin su. Wallahi sun fi ƙarfin mu a duniya, sun mana nisa Alaji. Amma muka zo mu kowa fiyatun qalilatun galaba fiyatun kasiratan bi iznillah. Amma muka shiga cikin su suna burgen babu. Allah kawai za mu gaya Allah ka shiga tsakanin mu da su. Wala tulina fa fa'ala sufaha'u minna. Kada zama Allah wani abu ne da aka yi, amma ban da aka waye su, waye su. Dukkan wanda ya shiga wannan abun wallahi ya zo yana nadama. Da muka je ofishin mutumin kowa akramakallah, amana haƙuri, akramakallah a yafe mu. Wani ya ce wallahi da mun san gidan malam za a je ba za mu je ba. To ka ga duk irin wannan me saboda riƙe addinin malam din da mun sai mu me za su yi ya kai ne ulama warasatul anbiya. In muka yi wasa kuma ba mu riƙe amanan ba, Allah zai ƙwace amanan ya ba waɗansu. Subhanallah, Allah muna tuba. Dan Allah yan uwa wannan duk ya sani mu tsaya da shi ilmantar da mutane wa binne haɗuwa na yan uwantaka yanda za ta taimaki wannan addini. Wallahi duk wanda ya zo tun daga wannan na man adali waliyan din faqad adantu lil harb. Ai waliyan Allah din masu karatun Qur'ani zan mu su da Allah su, amma muka da muna kula su ko muna zuwa wajen su muna ba su ya kawai ba. To yanzu ga dai an mana abu, kowa ya tsara zana, yanzu kunya sun rasa yadda za su yi da mu ne. Shi wannan yaro da aka sa aiki ya ce a rubuce aka mishi, yana jira masa a rubuce don ya ja baya. To kaga an gama da shi, kowa ya ja malam a mu harkar mishi rubuce ba ma ciki, kai ne ka je ka tsokano a shikenan, ka gane kenan. Eh, saboda haka wasan banza ne kawai, an gwada ne a gani ko zai yiwu. To sun yin sun ga su suka yi asara, da kowa ya ja musu baya, mutanen su ma kenan, mu kuma sun taɓo mu ne. Haka mu ba za mu bar yanzu ne muka fara da mun gano ashe abun wasu ake a haukan mu gaba ɗaya. Saboda kar mu yi wasa, iyayen mu sun abin da ya raba mu da su, kowa na da yanci. Saboda kuma mu tsaya kawai in an taɓa ɗaya daga cikin mu ya zama dukkan mu aka taɓa, mu fito kuma mu ba da hujja ta daɗi ta cikin kwanciyar hankali ba da faɗa ba. Mu ba masu faɗa, muna da guidance, muna da Allah, muna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Maulana Sheikh Ibrahim, muna da wanda Allah ya bar mana zamanin Sheikh Talib, Sheikh Ibrahim Saleh. In kuma ba ɗarikan Tijaniya kake ba, kowace kake ita ma kana da shehunanka, Kadiriya, Sheikh Qaribullah, suwaye. To wannan su ne waɗanda Allah yake magana da su a wannan zamani, mutanen da suke cikin sufanci bayan Allah su ne wannan. Duk malam bai ma san ina yake ciki ba, shi su ne ya ayyuhan nasu. Kuma Allah ma ya bambanta, ya ce ya ayyuhan nasu, ya zo ne ya ayyuhan lazina amanu. Akwai Siddiq a cikin mu, akwai waye a cikin, ashe martaba martaba ne. Daga in ana magana da martaba da mu ake yi, su ba da su ba ne. In an ce kasa ya ayyuhan nasu dan suke ji. Mu yanzu buƙatar mu na maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ne da yake cewa ummatu kazi ana suka mu ila hadratir rabbir rahim. To kowanne ya zama wannan abun ne yake zuciyar shi. Mu muna son mu zama magada annaba. Allah saka iyayen mu da alheri. Hakika iyayen mu Allah saka musu da alheri.
Allah saka musu da alheri. Wallahi mun gode musu da Allah ya taimake mu suka sa mu a hanyar addini, suka nuna mana addini shine ƙarfi. Wannan mu gode wa iyayenmu. Kowa ya yi sallah wallahi cewa iyaye Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. Wancan ba su je ko ina ba, martabar su ma bata ma kai ta yayon nasu. In an ce yayon nasu ba kafiri da musulmi ake nufi. Kawai Allah ya ce nasu har duka.
Kowa na ciki.
To kai da ake kana cikin yayan lazina amanu, martabar manyan bayan Allah, iyayenka automatic su shiga da ke layin manyan mutane. To Allah ya taimake mu malam, Allah ya saka muku da alheri. Hakika na ji daɗin wannan da muka yi tare. Hakika matsayin shehi dai an sani, matsayi ne na ladabi, na bi. Su ne suke harkar wannan Sheikh Lamin dan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wata mun je da shi gidan gwamnan Bauchi, sai ya ce wa gwamna, to gwamna, ni da kai duk aikin Allah muke yi, kai ne wakilin Allah a duniya, in ka faɗa ayi ayi, mu kuma mu ne wakilan shi na baɗi na ɓangaren sa. Za ka iya yin gwamnan ka har ka gama shekara 8 ba wanda ya sai ta baka, don Allah ne ya ɗaura ka wajen. Mu kuma za mu zo na mu yi harkar mu, Allah ne ya saka mu a wajen. In mun haɗu za mu taimaka wa juna. Kai baka da Allah mu kawo maka, mu ba mu da duniya ka kawo mana, sai mu haɗu mu yi aiki. Inda za a taɓa wannan a kare wannan, to abu zai yi kyau. Amma fa aka ki kowa zai aikin shi, su yi nasu mu yi namu Alhaji kawai. Eh, kai aikin ka rashin ganin mutuncin Qur'ani, to bismillah, mu kuma muna hanyar Qur'ani, mu je zuwa kowa yayi abin da yake, mu ga waye fil akhir, fil ƙarshe mu ga waye ne yake da nasara. Hakika kar mu yi wasa da gatan da Allah ya ba mu da iyayenmu suka samu a kai, shine babban nasara. Mun fi kowa, duk wanda baya wannan harkar tamu wallahi kafi shi. Saboda kai duk wani fata ka safi har dare ba zai iya cewa ba zai ma roƙan Allah ba, ko ya ce Allah ka mana gafara, banda yanzu da ake ta wa'azozi ake abun nan, bai ma san ma ina aka sa gaba ba, duniya kawai saka kai kuma kullum kana cikin zikirin Allah, Allah ya saka cikin waliyan shi, kana cikin wanda Allah yake da kuma. Amma duk abin da muka gani wataƙila wani abu ne da ake son hankalin mu ya dawo, mu yi ƙoƙari. Abun nan fa yana lalacewa ba, ya fara nisa yanzu. Gashi a zamanin Sheikh din kenan aka je gidan Sheikh aka taɓa masa, to ya kai da ba Sheikh ba, ba gidan Sheikh ba, to me kake nufi suke nufi yanzu? Wanda haka ba za mu yi wasa ba. Kuma in sun kira 'yan makarantun boko aka ce a dawo ran 18 ga wata, kowace makarantar Qur'ani ta dawo, a sa dokan da suka saka na wani hanci, na wani wanke hannu, duk mu biyo su kuma wannan tsarin su, amma kar mu bari su yi nasara akan mu. Yadda za su ga yaran suna yawo, mu ma haka za ga yaran mu suna yawo a makaranta, suna dawowa makaranta. Maganar bara da sauransu wannan daga Allah ne. Wanda Allah ya sa makarantun su suke da abinci, wanda ba su da shi tura yaran su je su nema wajen bayan Allah, wajen bayan Allah suke nema. Allah yana kallon su ai. Naqatullahi lafi ci gaba da taba almajiran mana. Tabbata a ƙarshe dai mu ne za mu yi nasara. Tabbata nasara ya tare da mu. Alhamdulillah, mun gode. Allah ya ƙara kiyaye mu. Allah ya ba mu nasara cikin wannan hali da muke ciki. Alhamdulillah, ko mu ne da nasara in muka yi wasa. In dai mun yi wasa to sun wuce mu. Yasa har mutum zai ce maka zai je taɓa irin gidansu shi. To mu tsaya da gaske mu ga mun tabbata mu ne da nasara.
Na'am, akramakallah, ko akwai wani matsaya da aka cimma yanzu game da karɓo wayannan yara? Network ɗin kamar yana rawa.
Ana yi ƙasa.
Na'am, akramakallah, muryanka na ɗan rawa.
Nake sifika ta yi ƙasa, kana ji na yanzu?
Eh, yanzu ina jin ka ya Sheikh, yanzu ana jin ka. Ana jin ka.
Kana ji na yanzu?
Ba na jin ka.
Eh, ina jin ka.
Ya Sheikh, nace yanzu ko akwai wani matsaya da aka cimma tsakaninku da gwamnati akan wannan batun, ko kuma dai har yanzu babu wani matsaya ƙwaya ɗaya da aka cimma?
No, Matsaya da muka yi da shi je da muka je wajen shi, shi ya ce wallahi malam a rubuce suka mana wannan maganar kama almajirai, ko ba makarantar Sheikh ba ne, duk local government za mu je operation. To haka muna jira a rubuce a mana yanda za mu yi sai mu gyara. Wani ce masa to mu dai abin da muke so mu gaya maka, muka gaya musu, ka ba su shawara, mu almajiran mu kar ku taba mana ko ɗaya ku ce za ku kai shi wani gari. Ku dawo mana da su, in za mu kai su wani muka san gari, wani ma yanzu garin su an kona, yan bandit sun kona, wani an bar garin ma, wani yanzu bai da iyaye. A nan ko dai kun gan mu dai, wanda nan suke rayuwa suna ƙanana har su girma har su ya musu aure da sauransu. To ka ɗauke shi na za ka kai shi? Kuma wallahi mutumin dai ya abin nan, don an ce da safe an kira shi, ya ce ya yi shawara, ya gaya wa sakataren gwamnati, yanzu yana ƙoƙarin yadda yaran gidan Shek a kawai a mero Shek da yaran shi. Ku dawo mana da yaran mu.
Mun kar mu ƙara yadda wani ya taɓa mu. Gaba ɗaya ma makarantun Qur'ani ma da su na shek ɗin ne ma, duk wanda ya taɓa. Duk wanda ya taɓa mu, mu gaya masa to me ne zaka ce mana ka a'a bara ne ko ba ruwanka, ba wajen ka suke zuwa bara ba. Eh, kuɗin da kuke kashewa kuma su ma su kashe mu, su ma ƴan ƙasa ne. To insha Allah matsaya dai shine yanzu ma tare da su, amma an ce yaran masu suna dawowa da kansu. Ai su duk abun nasu duk ya rikice. Na ji can security da muka je muka musu irin bayanin suka ji na ce suka mai da abun lafa-lafa. In yaro ya fito ko ya tafi, su dai ba su suka tare shi ba, kuma ka gane ki don mun ce duk wanda ya shiga wannan harka da shi da zuriyarsa gaba ɗaya har abada Allah ya tsine musu. Kuma ba zai ƙara albarka ba. In yana gadara gwamnati da ran da gwamna ya sauka sai ya gaya mana inda zai je. Kuma haka ne. Saboda haka mun gode wa Allah bayan da suka iya.
Akramakallah, kira na ƙarshe, wani kira kuke da shi ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma gwamnatin ƙasa gaba ɗaya akan sha'anin almajirai a Najeriya gaba ɗaya?
Mene?
Na ce wani kira kuke da shi akan hukumullahu akan sha'anin gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin ƙasa gaba ɗaya?
To, kira da muke kira da su na farko wanda iyayen suka fara faɗa, a ji tsoron Allah. Su sani wannan mulki da Allah ya ba su, da wannan kuɗi da aka yi fitarwa na mai na Allah ne, shi ya kawo musu. Amma su gane suna walakanta almajiran masu karanta Qur'anin Allah. In ka je lahira, ba ma maganan da ake maka ta mulki, mulkin ma naka tukun na constitution. Shi kansa mulkin ma bala'i ne, kai baka sani ba. Yasa suke gama gwamnan ga sun dawo suna ga gwamnan da wani duk suna cikin wahala. Shawara shine ku dawo da hankalinku. Ku zo ku ba wa Qur'ani daraja. Ku zo ku gina makarantu na Alƙur'ani irin yadda Jonathan ya yi. Ko ku yi abin da muke yi yanzu da gwamnati Neja, shi yanzu muna consultants da shi. Muna gwaji, mun samu pilot school za mu gwada. Ya ce in abin Qur'ani ne da makarantar boko. Da safe in an zo za a yi Qur'ani, in an yi break za a koma turanci. Yanzu makarantar da muke pilot ita muke yi. So don wannan ne cewa kowane yaro yana gidansu, ai yaro bai zuwa wani gari don ya yi karatun firamare ko? To yanzu gidansu gwamnan Neja ta ce makarantar firamare da yake anguwanku shi ma na Qur'ani ne. Mun ce musu in Allah ya da shekara 6 yaro zai haddace Qur'ani. Kuma sun gwada sun yadda da wannan, kuma alhamdulillah mun fara da su yanzu ana gwaji na gwaji. An shekara ɗaya abin ya je yanda ya kai to duk makarantunsa ya ce shi don haka nace masa, nace kana gwamna kana waye baka gwamna? Nace Allah. Nace nawa kake kashewa a kuɗin makarantar boko? Kaza. Nawa kashe addini? Sai ya riƙe baki. Baka kunyan ka je gaban Allah yanzu Allah tambaye ka na baka mulki na baka kuɗi ka kashe a boko kawai? Cikin wallahi malam gaskiya ne. Wallahi malam Arfa muka yi
Akramakallah, network ɗinka yana rawa.
Na just kamar what? Hello? Kuna ji na malam?
Eh, ana jin ka akramakallah. Network ɗin ya
Saboda haka shawara dai da muka ba shi ne su yi ƙoƙari su ma su yi irin wannan. In ana son yara a daina kai su wani gari karatu, to primary school din ƙofar gidan su a mai da shi na Alkur'ani. Kuma ya ce alarammomin da suke yawo da su su ne za su zama malaman Qur'ani na makarantu na state din shi. Shi dai ya ɗauki yaran state din shi dai ba su tafi wani gari karatu ba. Za a ba su abinci yanda ake ba wa makarantun
Network ɗin yana rawa akramakallah.
Za a biya malaman su yanda ake biyan malaman boko. Yanzu ne abin da muke da shi kenan. To mun Ana gani na?
Eh, yawa na yanzu akramakallah ana ganin ka yanzu shi.
Ana gani?
Eh, ana gani kuma ana jin.
Alhamdulillah. Ana ji na yanzu?
Ana jin ka akramakallah. Lalle ya kamata dan ƙara bayani game da
Ba sake, insha Allah an sake samun time yanzu wannan sai mu yi next time kuma in Allah da sai mu shawara dai ya riƙe ma shine a sauran makarantu su ƙoƙari su yi koyi sauran state da abin da ake zane da shirya da malaman su a shirya kala tsari na karatu, da safe a yi karatun Qur'ani, da yamma a yi karatun boko. In aka yi wannan, mun tabbata sauran abubuwan da ake ta daina bara da su rabu. Allah ya taimake mu.
Akramakallah, mun gode, Allah ya saka da
Eh, an ji ni ko?
Ana jin ka akramakallah sosai da sosai.
Hello? Mun gode.
Ana jin ka ya Sheikh, ana jin. Mun gode ƙwarai ya Sheikh, Allah ya saka.
Allah ya sake maimaita mana. Assalamu alaikum.
Akramakallah, mun gode.
Hello?
Akramakallah, ina jin, ana jin.
Hello, ana ji?
Eh, ana ji ya Sheikh.
Na'am, kana ji na?
Eh, ana jin ka.
Nace kawai wannan sunan shawarori da muka ba hukuma cewa su yi tsari su ma in ana son yaro ya kai gaban baban shi, amma wallahi mu kan ba za mu tsaya ba kan karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Ba za mu yadda ana walakanta mana almaji. So yan Najeriya ne ma yan Najeriya. Kan su ɗauka wai dan wanda suke boko suna sha'awan boko ne. A ya zama dole ne. In baka yi ba Najeriya ba ka yanzu an ce wanda ba sa sallah can mamaki suke, ya za a ɗauko yaran Qur'ani? Kuma in ka ɗauko yan bara wannan daban, amma ka je gidan Sheikh Ɗahiru Bauchi, ainihin masu karatun Qur'anin fa kenan. Yanzu cikin wanda suka kama wajen 40 ne ma da ta yara ƙanana cikin su. Daga Allah taimake mu.
Amin, amin. Akramakallah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya fitar da wayannan yara. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu a shafi mai albarka na Sufi Media Connect, kun saurari program na kai tsaye tare da babban shehinmu, dan babban maulan, dan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wato Saidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a game da batun almajirai da aka kama a makarantar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi a garin Kaduna. Yan uwa sun ji irin bayanan da ya yi da kuma shawarwari da ya bayar da matakin da aka ɗauka da kuma matakin da aka tsaya game da gwamnati akan wannan al'amari. Don haka yau gashi network ya yi ta ba mu matsala, amma insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙarin ganin lokacin da za mu dawo da Sheikh domin a sake haska irin wannan shiri da kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Sufi Media Connect. Assalamu alaikum warahmatullahi.